بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin, wallafan al'imam Abu Zakariya Annawawi, wanda muke a masallacin Juma'a na Dobere cikin garin Jimeta. A yau insha Allah za mu yi darasi na 13, kuma muna cikin babu fadli salati jama'a, babin da ke bayanin falalan sallan jami'i. Za mu tashi wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala: man sarrahu an yalqa Allah ta'ala gadan musliman falyuhafiz ala ha'ula'i salawat haythu yunada bihinna, fa inna Allah shara'a li nabiyyikum sallallahu alayhi wa sallam sunan al-huda, wa innahunna min sunanil huda. ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف في بيته لتركتم سنة نبيكم، ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم، ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق، ولقد كان الرجل يؤتى به يهادى بين الرجلين حتى يقام في الصف. رواه مسلم. وفي رواية له قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم علمنا سنن الهدى، وإن من سنن الهدى الصلاة في المسجد الذي يؤذن فيه. وانا حديث إمام مسلم يروي توشي، حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، الله يدد شي قال يتي شي عبد الله بن مسعود shi yake faɗa wannan magana, ma'ana hadisi ne mawqufi, mawqufun ala Abdullah ibn Mas'ud, maganarsa ce. Qala ya ce: man sarrahu an yalqa Allah ta'ala gadan musliman, wanda yake son ya haɗu da Ubangiji subhanahu wata'ala gobe, wato ranar alkiyama kenan, musliman, yana cikakken musulmi, falyuhafiz ala ha'ula'i salawat, ya kiyaye waɗannan salloli guda biyar, azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, ya kiyaye su, ya yi su yadda ya kamata akan lokacinsu tare da lizimtansu, haythu yunada bihinna, inda ake kiran a zo a yi su, wato kiyaye sallolin a masallaci. Idan an yi kiran sallah, ya dinga zuwa yana sallah a masallaci. Yace: fa inna Allaha shara'a li nabiyyikum sunan al-huda, domin Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta wa annabinku hanyoyin shiriya, wa innahunna min sunanil huda, haƙiƙa wa'annan salloli yin su a masallaci min sunanil huda, yana daga cikin hanyoyin shiriyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Walau annakum sallaitum fi buyutikum, da a ce da ku yi sallah a gidajenku, kama yusalli hadha almutakhallif, kamar yanda wannan da yake baya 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 zuwa masallaci yake yi, fi baitihi, yake yin sallah a gidansa, da taraktum sunnata nabiyikum, da kun bar sunnan annabinku na yin sallar jam'i a masallaci. Walau taraktum sunnata nabiyikum, da za ku bar sunnan annabinku sallallahu alaihi wasallam, la dalaltum, da kun bata, da kun kauce hanya. Walaqad ra'aytuna, ya ce haƙiƙa na ganmu, wa ma yatakhallafu anha, ba mai jinkiri ga barin zuwa jam'i, ya zama ba zuwa jam'i, illa munafiqun, sai dai munafiki, ma'lumun nifaqi, mai sanannen munafurci. Wato mu a zamanin mu, zamanin manzala sama, in kaga mutum baya zuwa jam'i masallaci, to munafiki ne mai bayyanannen munafurci, wanda kowa san shi cewa munafiki. Amma dai ba munafukai ba, kowa a masallaci yake sallah. Wannan ya nuna maka yadda suka ɗauki sallan jam'i da muhimmanci. Walaqad kana ar-rajulu yu'ta bihi, ya ce haƙiƙa mutum ya kasance ana zuwa da shi, wato marar lafiya wanda ba zai iya tattakawa ya zo masallaci ba, to zaka ga za a kawo shi masallaci jam'i tare da cewa bai da lafiya. Yuhada bainar rajulain, Ana yawo da shi a tsakanin mutum biyu, ana tangare gare da shi tsakanin mutum biyu, wannan ya tattaro ya taro nan, wannan ya taro nan, ya jingina da wannan ta nan, ta wannan ɓangaren ya jingina da wannan. To haka ake zuwa da mara lafiya, matuƙar rashin lafiya ba ta yi tsanani sosai ba. Hatta yuqama fi saf, har a tsaye da shi a sahu, a daidaita shi a sahu, shi ma ya samu sallan jam'i saboda muhimmancin sallan jam'i. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito hadisi, ina hadisi ne ingantacce. Wa fi riwayatin, a wata riwaya lahu ta Imam Muslim din, qala ya ce, Abdullahi bin Mas'ud ya ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama allamana sunan al-huda. Tabbas manzo Allah sallallahu alaihi ya koya mana sunnonin shari'a, hanyoyin shari'a. Wa inna min sunanil huda, haƙiƙa yana daga cikin hanyoyin shari'a, as-salata fil masjid, yin sallah a masallaci ba a gida ba, allazi yu'adhdhanu fihi, wanda ake kiran sallah a ciki, yin sallah a masallaci da ake kira a cikin wato ainihin masallaci, domin kada a bar masallatai babu kowa. Wayannan hadisan guda biyu ko hadisin magana ne ta Abdullahi bin Mas'ud, wanda lafuzan hadisin yayi kama da lafuzan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har wani ya ce Abdullahi bin Mas'ud kamar yana ɗauko lafuzan ne daga wundon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato daga ainihin aljihunsa inda yake ɗaukowa, saboda yanda ya jera larabcin ya zama mai fasaha. To da ya ce man sarrahu an yalqa Allah gadan muslim, man sarrahu, wanda yake son ya ji farin ciki gobe ya haɗu da Allah ta'ala, gobe lahira kenan, yana mai musulmi, cikakken musulmi, shine ma'anan musliman, alal islamil kamil, ya zama yana kan cikakken musulunci, to ya kiyaye salloli guda biyar a jami'i. Da ya ce gadan gobe, ina nufin me? Gobe kiyama. Kamar yadda Allah ta yake cewa allazina amanu, ya allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Ya ku wanda kuka yi imani, mutum ya duba me ya gabatar li ghadin, don gobe, ana nufin don gobe kiyama. Wato me yasa ake cewa alkiyama gadan gobe? Saboda ta kusan zuwa. Wa kullu atin qarib, iqtarabati sa'atu wa inshaqqa al-qamar, alkiyama ta kusa inji Ubangiji ta'ala. Ata amrullahi fala tastajilu, al'amarin Allah ya zo, karku yi gaggawansa. Ai ko manzo Allah sa sama kawai yana nuna alkiyama ta kusan tashi, domin shine annabi na ƙarshe. To shi yasa kiyama ma sai a ce mata gobe kawai, kamar yadda kaga gobe kusa ne, alaysa gadan linnazirina qaribu, gobe kusa ne ga mai zuwa ko alam tara anna al-yawma asra'u zahibin wa anna gadan linnazirina qaribu. Yanzu zaka ga yau ta tafi, gobe kuma ta zo. To haka alkiyaman, kar ka nisanta ta, kar ka nisanta ta. Kafirai ne suke ganin tana da nisa, innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Su kafirai suna ga yana da nisa, mu ko muna ganin sa kusa kusa ne. To in kana ganin alkiyaman kusa kusa, to zaka fi gyara ayyukanka da halayenka. To sai ce sunanul huda, sunnoni na shari'a, ko ka ce sunan ko sanan, wato a turuqul huda ake nufi. Ana cewa sunan kuma ana cewa sanan. Da tattabi'unna sanana man kana qablakum, sanana ana nufin turuqa man kana qablakum, za ku bi hanyoyin wanda suke kafin ku, Yahudu da Nasara. Sannan ku aka ce sunan, ma'ana turuqul hidaya, hanyoyi na shari'a. Sai aka ce wa innahunna min sunanil huda, innahunna ay inna salawatil khamsa fil jama'ati min sunanil huda. Salloli guda biyar a jam'i suna daga cikin hanyoyin shiriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuna yin su a jam'i, to kuna bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ko kuna yin su a gidajen ku ba a jam'i ba, to la dalaltu, walau taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum, da kun bata. Ma'anansa la'adaltum anit tariq, da kun kauce hanya. Ya zo a riwayan Abu Dawud, walau taraktum sunnata nabiyikum lakafartum, da za ku bar sunnan annabinku da kun kafurta. Sai malamai kuma suka karawa juna ilimi ma'anar lakafartum. Suka ce idan ka yi itikadin, kai inkarin cewa yin sallah a masallaci ba gaskiya ba ne, to ka kafurta, zai bar wajibi. Shine abin da kaga yan bidi'a saboda barin sunna suna bidiyoyi, to in an kawo musu shirka ma sai su rungume ta, ba matsala ba ne a wurin su.
Amma wanda yake riƙe da sunna, ai ba za a kawo masa shirka ya faɗa a ciki ba. Idan kana riƙe sunnoni, to za ka aikata wajibi, ba za ka raina wajibi ba, ba za ka je ka faɗa cikin kafurci ba. To zai ce wala qad ra'aytuna wa ma yatakhallafu anha, ina ganin mu, ina nufin a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce babu wanda yake barin sallan jam'i kamar yadda wancan wanda ba zuwa jam'i ya bari, suka ce sai dai munafiki ko ma'lumun nifaq, wanda an riga an san shi da munafurci. So zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai imani malam. Abu kaɗan ko ba wajibi ka bari ba sai a dinga tuhuman imanin ka, anya ko kana da imani, ballantana in ka bar abu na wajibi. Bare sallan jam'i wanda malamai sun yi saɓani, wasu sun ce wajibi ne, wasu sun ce sunna ce mai ƙarfi, wasu sun ce ma idan baka je jam'in ba sallan ka ma bata yi ba, duk da cewa mun ce zancen da yafi inganci sallan ka ta yi. To kaga sahabbai babban abu ne a ga mutum yana barin jam'i. Sai suka ce walaqad ra'aytu ar-rajula wa qala laqad kana ar-rajulu yu'ta bihi yuhada bayna rajulaini hatta yuqa fi saf. Mu muna ganin mutum ya kasance a cikin mu ko bai da lafiya, nan ba a faɗi bai da lafiyan ba, ana zuwa ana rirriƙe shi tsakanin mutum biyu a ja tsaye da shi a sahu. Wanda ya samu ka fassara shi da marar lafiya, saboda riwaya Muslim ina cewa in kana al-maridu la yamshi bayna rajulaini hatta ya'ti as-salah fi al-masjid alladhi yu'adhanu fi. Mutum yakan marar lafiya kan kasance yana tafiya a tsakanin mutum biyu, ya riƙe wannan ya riƙe wannan, har ya zo masallaci domin ya samu sallar jam'i, wanda ake masallacin da ake kiran sallah a ciki, masallacin da ake kiran sallah a ciki. Saboda mai? Saboda kwaɗayin ya samu ladan sallah a cikin a masallacin, saboda kwaɗayin ya samu ladan jam'i, kuma kar ya tozartar da sallan jam'i, kar ya tozartar da abin nan sallan jam'i. To nan da ake tanana ta masallaci, kaga masallaci ya fi musalla kenan ko? Da za a ce ga masallaci, wannan sai ya kirkiro sallah a ƙofar gidansa, wannan a can, wannan a can, da an bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A je masallaci, amma ga masallaci a kusa da kai sai ka kirkiri kuma wani masallaci a wani wuri ko gaban shago ko ƙofar gida. To ba ka ake so ba. Hadisi na gaba, wa an Abi Darda'i radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من ثلاثة في قرية ولا بدو لا تقام فيهم الصلاة إلا قد استحوذ عليهم الشيطان فعليكم بالجماعة فإنما يأكل الذئب من الغنم القاصية. رواه أبو داود بإسناد حسن. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi wanda yake hasan, ingantacce. Yace wa an Abi Darda, daga Abu Darda radiyallahu anhu Allah ya daɗe shi, kale ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ma min thalathatin fi qaryatin, babu wasu mutum uku a wata alƙariya. In an ce alƙariya, ƙaramin gari amma ba ƙauye sosai ba, ba babban birni ba, kuma tsaka-tsaki dai. Domin a manyan garuruwa kan tabbas ba za a rasa masallaci ba. Da kawai su ce ai garin mu ƙauye ne, ƙaramin gari ne, ba sai mun yi masallaci ba. Sai manzo sun ce babu wasu mutum uku a alƙariya, a ƙauye, wala badawin ko a jeji, shine irin can gida ɗaya can sai ka wuce gonakai ka samu gida, ana cewa irin wannan garin badawin, ƙauye sosai kenan. To ba za a samu mutum uku a irin wa'annan ƙananan garuruwan ba, la tuqamu fihi musalla, ya zama ba a tsaye da sallah a cikin su na jam'i. Ma'ana ce a mu ƙaramin gari ne ba sai mun yi masallaci ba, ya zama ba a jam'i a garin, illa qad istawaza alaihim shaytan, face shaytan ya yi rinjaye a kansu, sai ya zama shaytan ne yake jagorantar su. Saboda haka duk abin da shaytan yake so to shi za su dinga yi. Amma in ana sallah, to sallah tana sa ka fi ƙarfin shaytan. Inna salata tanha anil fashai wal munkar, sallah tana hana alfasha da munanan ayyuka. Sai ce fa alaikum bil jama'a, ku lizimci jama'a, shine ma'anar fa alaikum, ku lizimci jama'a, ma'ana ku lizimci sallan jam'i. Fa inna ma ya'kulu dhi'bu min al-ghanami al-qasiya, fa inna ma ya'kulu dhi'bu al-qasiya, wato kura ko karkeci yana ci ne, yana cin al-qasiya wanda ya nisanta ne min al-ghanami daga tumaki da awaki. Wato kura da za su samu dabbobi, garken tumaki ko awaki, To za ga suna tsoron kutsawa a cikinsu. Amma in wata ta ware a gefe tana tafiya ita kaɗai, sai kaga kura ya bi ta, ya je ya kama ta, ko kerkece ko zaki. To kenan da za ku haɗa kanku wuri ɗaya, za ku fi ƙarfin shaiɗan. Da za ku rarrabu, to shaiɗan zai samu galba a kanku. So da haka in kana sallah kai kaɗai, shaiɗan ya fi maka tasiri. In kana yi a cikin jam'i, to ka fi nisanta shaiɗan. A jam'in kuma an haɗa sahu, shaiɗan ya fi nisa. In an ware kuma, manzo sama ya ce shaiɗan yana shiga tsakanin mutum da mutum a sahu in akwai ƙofa, kamar da 'ya'yan tumaki suke shiga tsakanin mutane. To saboda haka duk alƙaryan da ko garin da babu masallaci, to su sani shaiɗan ya ci galba a kansu, shine jagoran su,
الله أكبر.
Shine ba a sallar jami'i.
الله أكبر.
Istahwadha alaihim
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, tun daga bakin babanmu kuma jagoranmu, shugabanmu, a Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau hafizahullah, babanmu shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya mai albarka, a Sheikh Imam Dr. Ibrahim Jalo Jalingo hafizahullah, babban sakataren wannan ƙungiya mai albarka, babanmu a Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe hafizahullah, sauran 'yan uwa musulmi gabaki ɗaya, manya-manyan malamanmu, daraktan agaji na ƙasa, babanmu a Sheikh Imam Injiniya Mustapha Imam Sitti hafizahullah, mu ne mu kowa gaisuwar Islama. Madugun wannan taron gabaki ɗaya, daraktan da'awa na ƙasa, babanmu a Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautu Sunna. ‘Yan uwa musulmi, mu ne muku gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki, wanda a cikin rahamarsa da tausayinsa ya ƙara ara mana dama, ya kawo mu a wannan rana mai albarka, a wannan jiha mai albarka, jihar Katsina, ba don komi ba sai don gabatar da wa'azi na ƙasa a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya gafarta ma babanmu a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu. Allah ka yi mai rahama, Allah ya sa ya kabarin shi, Allah ya sa ya zama to rawdatan min riyadil janna. Alaramma, Allah yana cewa: ya ayyuhan nas, inna wa'dallahi
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kira mu ya ce, ya ayyuhan nas. Allah ba ya kira ahlus sunna kaɗai ba. Allah ba ya kira mutanen Katsina kaɗai ba. Allah ya kira mutane gabaki ɗaya, umuman Allah ya bai takhsisi ba. Allah ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun. Alƙawalin Allah gaskiya ne, tashin alkiyama wallahi gaskiya ne. Allah ya ce, fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada wannan duniya ta ruɗe ku.
Ya ku Ahlus sunna, ya ku ɗan izala, kada wannan duniya ta ruɗe ku. Ya ku matasan sunna, ya ku ɗan agajin sunna, ku tuna an yi zamanin da babu ba a ba ɗan izala aure. Ku tuna an yi zamanin da dattijawan nan da kuke gani ba a zama gari sai sun kwashe kayansu sun bar gari, ba don komai ba saboda ɗaukaka wannan sunna. Ya ku 'yan agajin sunna, ya ku Ahlus sunna, ya ku 'yan izala, ku ci gaba da kare martabar sunna, ku ci gaba da kare martabar izala. Har yau baka taba jin an ce ga ɗan izala ɗan kidnapping ba. Wannan abu ba ƙaramin daraja ba ce. Muna roƙo kada Allah ya sa a samu wani ɗan agaji ko a samu wani Ahlus sunna a ce yau ga Ahlus sunna an samai cikin wajen aikata wani abu na ɓanna saboda rashin ci gaban ƙasa. Kada wannan duniya ta buɗe ku. Kana Ahlus sunna a same ka kana bokanci, wallahi ba Ahlus sunna kake ba, Ahlus suna hake. Kana alaramar sunna a same ka kana harkar tsibbo, ba alaramar sunna hake ba, alaramar suna hake. Kana ɗan agajin sunna a same ka kai ne wajen inda ake aikata kalta, inda ake aikata bid'a, wannan ba aqida bace ta Ahlus sunna. Ya ku ƴan izala, wajibi ne mu sani cewa wa'annan dattijawan namu da duniya suka sa gaba, da wannan sunna bata kawo wannan lokaci ba. Da abin duniya ne a gabansu, da ba ku zo kuka yi abin da kuke so a cikin Najeriya ba. Sun ga walakanci, an walakanta su da dama daga cikinsu. Wasu sun samu rashin lafiyar da har yanzu ba su warke ba, ba don komi ba saboda wannan sunna ta kafu a Najeriya. Da haka abin da ya shafi duniya, ita duniya da kuke gani ba komi ba ce, abin da yake cikin duniya ba komi ba ne. Mun gode ma Allah da Allah ya yi mu Ahlus sunna. Mun gode ma Allah da Allah ya yi mu ɗan izala. Izala ba ta nuna ma mutum kuɗi. Abinda izala take gwada ma shine abin da ya shafi ilimi da ilmantarwa. Wannan shine taken izala: ka yi karatu, a yi da'awa, a ilmantar. Wannan shine izala, ba kuɗi ba. Izala ba kuɗi ake samu ba. Abin da za a baka, abin da kuɗi ba zai iya baka shi ba, shine abin da zai ɗora ka ka shiga aljanna. Ya ku ƴan uwa musulmi, kada saboda daudar duniya ka je ka sayar da imaninka, ka je ka sayar da aƙidarka. Wallahi duniya ba komi bace, abu ce wanda za ta ƙare. Shi yasa wani malami ya ce: fa uqba kulli shay'in nahnu fihi min ad-dunya ka nafsin yabisati, wa ma khaba'atu aydin fil kunuzi min al-jam'i al-kathifi ila ash-shatati, wa ma khuznahu min ilmin wa hilmin hisabun aw adhabun fi ad-dawati, wa nakru kull tabutin wa tuqti yuwazza'u fil banina wa fil banati, wa fi man lam nu'ahilhu bi falsin wala bi durayhi min qabl al-fawati, wala bi qaimatin fi yawmi sakbin wa qimati habatin qabla al-mamati, wa tansana al-ahibbatu ba'da ashrin min al-ayyam lan tara la'ihati min an-nisyan illa lil hibati, wa qad sirna idaman baliyati ka'anna lam nu'ashirhum biwuddin wala bi qarabatin min walidati, nasuhu ka'annahum lam ya'rifuhu wa lam yakun fihi mukhillun mawati. Mai Riyadus Salihin ya ce: inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا.
Hadisin akwai tabi'ai shi kuma
Da haka ya ku yan uwa musulmi, wannan duniya da kuke ganin ta, ya ku ƴan uwa Ahlus sunna, kada ku bari saboda duniya a tarwatsa kanku. Kada ku bari saboda daudar duniya a raba kawunukanku. Ku haɗa kanku, ba duniya ta haɗa ku ba. Abin da ya haɗa ku shine Alƙur'ani, abin da ya haɗa ku shine sunna annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine ya haɗa mu, ba kuɗi ya haɗa mu ba. Yau da za a ce tun bayan rasuwar mahaifinmu a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu, a ce har mu yi rayuwa mu ƙare, izala ba za ta kai mu da naira ɗaya a gidanmu ba, wallahi ba za mu yi baƙin ciki ba. Ba muna biyan izala ba ne saboda kuɗi. Mahaifinmu bai karantar da mu ana samun kuɗi a izala ba. Da haka ya koyan agajin sunna, ku sani Izala ba ana biyar ta don kuɗi ba, ba ana biyan Izala saboda mulki ba, ana biyan Izala saboda Alƙur'ani da sunna annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mai Qasidatul Ha'iyya ya ce: tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wa la taqu bid'iyyan la'allaka tuflihu wa din bi kitabillahi was sunan allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Yace tamassak, kai riko, bi hablillahi, da igiyar Allah. Tamassak bi hablillahi wattabi'il huda, ka bi shari'a, wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. Kada ka zama dan bid'a. Idan ka riƙa sunna za ka samu babban rabo, ya kai dan uwa Ahlus sunna. Riko da sunna shine zai kai ka ka samu abin da kake ganin wani ya samu. Riko da Alqur'ani da sunna shine zai kai ka ka kai ga matsayin da kake ganin wani ya kai. Babu mai iya baka matsayin da Allah bai kaddari ka samu ba. Babu mai iya baka abin da Allah bai kaddari ka samu ba. Babu wanda ke iya sa kuma ba za ka samu abin da Allah ya kaddari ka samu ba. Shi yasa al-Imam al-Humaidi a cikin littafin shi na Usulus Sunna lil Humaidi, wanda al-Imam al-Humaidi malami ne na al-Imam al-Bukhari, al-Imam al-Humaidi abokin al-Imam Shafi'i ne, sannan yayi karatu ga al-Imam Shafi'i. A haka yake faɗi a cikin littafin shi, ya ce wa an yu'mina rajul bil qadari khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi, wa an ya'lama anna ma asabahu lam yakun li yukhti'ahu, wa anna ma akhta'ahu lam yakun li yusibahu, wa anna kulla dhalika qada'un min Allah azza wa jalla. Yace an yu'mina rajul, mutun yayi imani, bil qadari, da qaddara, khairihi wa sharrihi, ta alkhairi ce ko ta sharri, hulwihi wa murrihi, mai daɗi ce ko mara daɗi, wa an yi alama, kuma ɗan adam ya sani, annama asabahu, duk abin da Allah ya rubuta zai samu ɗan adam, lam yakun li yukhti'ahu, wallahi ba za ka kuskure mishi ba. Wannan shine abin da aka karantar wa sunna. Idan ka samu, Allah ne ya baka. Idan ka rasa, Allah ne ya rasa ka rasa, ba wani ne ya hana ka samu. Idan ka ga baka da, wa'annan iyayen namu da tijawan da kuke gani, da sun sa kuɗin a duniya a gabansu, wallahi da sunan nan ba ta kawo inda ta kai ba. Da sun gina kansu ne akan me za su tara a ƙarƙashin Izala, wallahi da sunna ba ta kafu ba. Zafin kanka kada ya sa ka ga cewa ya kamata ka dinga suka waɗannan bayan Allah. Idan ka ce za ka koma ka rinka suka su, kana zagin su, wallahi jarabawa ce za mu samu ba ɗan ƙarama ba. Da haka matasa waɗanda suke sa tasowa, matasa Ahlus sunna waɗanda suke biyar sunna a Najeriya, ku sani cewa yawaita aibata manya-manyan malamanku, yawaita aibata malaman sunna, wallahi ba abu ne wanda zai kai mu ga tsira ba. Idan muka ci gaba da wannan abu, ba mu ne ba su ne za mu tarwatsa ba, kanmu ne za mu tarwatsa. Ba dan komi ba, saboda da guda guda ɗinsu yau suna na suna barin duniya. Yau ina Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Jos baya raye. Yau ina Sheikh Rabi'u Daura baya raye. Yau ina Sheikh, yau ina Malam Aliyu wanda yake gabatarwa baya raye. Da yawan su yau suna da suna barin duniya. Da haka mu ne aiki yake a gabanmu. Idan mun yi biyayya, mun yi da'a, mu kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya sa a yi muna biyayya, a yi muna da'a. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya gafarta wa magabatanmu, Allah ka yi musu rahama, Allah ya karɓi ayyukansu ga baki ɗaya. Ya Rabbi, muna roƙonka ka samu cika da imani. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka buɗe mu da ƙofofin tattalin arziki. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Musamman ma a masallaci. Me yasa aka ware su? Saboda wahalan zuwansu. Kuma a lokacin manzo sama munafukai ba sa zuwan su, saboda da isha in ka je lokacin duhu ne, bara a gane ka je ko baka je ba, sai su zauna a gida. Asuba ma haka, lokacin duhu ne. Amma kaga sallan azahar, la'asar, za a gane ka zo ko baka zo ba. Haka sallan magariba, kafin rana ta gama faɗuwa ake zuwa. To shine manzala kamar yadda ya zo a hadisi za mu karanta, sallan da ta fi nauyi akan munafukai ita ce sallan isha da asubahi. To sai aka ce idan ka zo su saboda wahalan zuwansu da yanke bacci da sauransu, to za a baka lada kaman kayi kiyamul layl. To shi za Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa: la an ashhada salatal subhi fi jama'ati ahabbu ilayya min an aquma laylatan. Nayi sallan Asuba a jam'i ya fi min akan na yi qiyamul laili dare gaba ɗaya. Ma'anansa da in kwana qiyamul laili sai kuma na zo na bacci ya ɗebe ni a ƙarshe ban je sallan asuba ba, a'a, gara na kwana bacci na farka na daina jam'in asuba ya fi mini, in ji sai na Umar. Don da asuba ne sai bai ga wani daga cikin mamunsa ba, ana ce masa Suleiman. Ja, ina ya je ne? Sai aka ce ai jiya ya kuma mahaifiyarsa ta ce ai jiya kwana ya yi sallah bai samu ya je masallaci ba da asuba. Sai na Umar ya ce to wallahi ni gara in kwana bacci na je jam'in asuba ya fi mini, na je jam'in asuba. Wannan yana maka muhimmancin jam'in asuba. In zaka hada duka biyu kuma kaga shikenan, kai qiyamul laili sannan ka je sallan asuba, wannan kuma yafi wanda ya bacci ya samu jam'in asuba, wato jam'in asuba kawai. Saboda haka wannan yana nuna mana falalan jam'in wa'innan salloli guda biyu. Sannan ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala walau ya'lamuna ma fil atamati was-subhi la'atawhuma walau habawan, muttafaqun alaihi wa qad sabaqa bi tulihi. Hadisin Bukhari da Muslim ne, mun karanta shi da tsawon sa, cewa sallan da tafi nauyi sallan munafikai. Zamu zo kuma hadisin gaba shi ma zai faɗi haka. Sallan da tafi nauyi akan munafikai sallan asuba da isha'i. To sai ce walau ya'lamuna ma fil atamati, da mutane sun san falalan da za su samu a sallan isha, ita ce al'atama, wasubhi da sallan asubahi, sun san falalan da za su samu, la'atauhuma, da sun zo musu walau habawan, koda da rarrafe ne. Da sun san falalan da za su samu a sallan jam'i na isha da sallan jam'i na asuba, to da za su zo koda a ce da rarrafe ne, idan ma ba za su iya zuwa da kafafuwansu ba. Wato kamar a ce mutum bai da lafiya ba zai iya zuwa ya tattaka ya zo ba, to da zai rarrafe kamar yadda yaro yake rarrafe domin ya samu sallan wato ainihin asubahi. A riwayan Ibnu Abi Shayba, hadisin Abu Darda ya ce walau habawan alal marafiqi war rukab. Zan ya fassara mana habawan, ko da rarrafe ne akan wato almarafiq, shine wannan hannayensa, mirfaƙansa haka yana dogarawa da gwiwan hannu, war rukab da kuma gwiwoyinsa, kaga ya nuna rarrafe ne kenan. Saboda wasu sun fassara habawan da ashabu alal ust, wato ya dinga ja da gindi, ko da da ja da gindi ne. Wasu suka ce ko da da ja da ciki ne, wasu suka ce ko da da rarrafe ne. To habawan shine zafan kenan, rarrafe, ko da da rarrafe ne, da sai mutum ya wato ainihin ya je musu inda ya san wato falalan wa'annan salloli. Hadisi na gaba irinsa ne, wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laysa salatun athqala ala almunafiqina min salati al-fajr wal isha walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habawan, muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wa anhu, daga Abu Huraira, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa salatun, babu wata sallah, athqala ala almunafiqin, wanda tafi nauyi wa munafukai, min salatul fajr, kamar sallan asuba, wal isha'i, da kuma zuwa sallan isha jam'i a masallaci. Walau ya'lamuna ma fihima, munafukan da sun san darajar da ake samu a sallan isha da sallan asubahi a jam'i, la atawhuma, da sun zo musu, walau habawan, koda da rarrafe ne, koda da rarrafe da su zo don su samu wannan falala. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Ya zo a hadisi a Musnad na Imam Ahmad, bayan ya faɗi wannan ya ce law ya'lamu ahaduhum annahu yajidu azman saminan la shahidaha walau habawan. Da ɗayansu ya san in ya je zai samu wani ɗan ƙashi mai ɗan kauri mai tsoka, a ce wani soyayyen nama ake ribawa in an zo jam'in sallan isha ko jam'in asuba, za a soya wasu nama ga ƙashi ga tsoka a bayan ƙashin, ya ce wallahi da za su zo ko da da rarrafe ne. A ce in ka zo jam'in asuba akwai soyayyen nama da za a baka, in ka zo isha ma akwai soyayyen nama da za a baka. Wani hadisi ya ce ko da tsoka bibbiyu ake bayarwa ko kofoto bibbiyu na farfesu ake bayarwa, da za ka ga ana zuwa sallar asuba ko da da rarrafe ne. Ina gani ai ko a yanzu ne aka ce ko ni soyayyen nama bokiti bokiti ake kawa, in an yi sallan isha jam'i za a dinga bin sahu sahu ana ribawa, ko da tsoka bibbiyu bibbiyu ne, insha Allah masallatai za su cika. Sallan asuba ma haka, don tsoka biyu wani zai kwan biyu bai samu ba ko, Soyayyen nama tsoka biyu. To kaga ya ce munafukai da sun da wani abu kenan, ma'ana da abun duniya ake ribawa, to da ba wanda zai riga su, ba wanda zai riga su zuwa. Amma saboda na lahira, shi na lahira ba a ganin sa ne sai an je, sai ka je sakamakon a ɓoye yake, amma in ka je zaka gan shi. Amma nan duniya ba za a nuna maka shi ba. To shi yasa mutane ba sa rige-rige wajen wannan, sai ‘yan kaɗan daga cikin bayin Allah waɗanda suka gane. Babi na gaba, babul amri bil muhafazati ala salawati al maktubat wan nahyi al akidi wal wa'idi shadidi fi tarkihinna. Wannan babin yana bayani akan umarni wajen kiyaye salloli na wajibi, su ne as-salawatul maktubat, salloli da aka faranta, ai al-mafrudat. Ana cewa as-salatul maktuba, sallah abun rubuta, ma'ana abun wajabtawa, saboda inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta zama abun rubuta, ai abun wajabtawa, abun sanya a lokaci. Kutiba alaikumus siyam, ai furida alaikumus siyam, mujiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi. To babin da yake umarni a kiyaye salloli guda biyar ɗin nan, salloli na wajibi, wan nahyi al akid, da kuma hani mai ƙarfi, wal wa'idi shadid, da narko na azaba mai tsanani, fi tarkihinna, a wajen barin su. In ka bar su kuma to akwai narko, akwai hani mai tsanani, kada ka bar su. Imam an-Nawawi ya ce qala Allah ta'ala hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Hafizu ala salawat, ku kiyaye salloli guda biyar, azhar da la'asar da magariba da isha, ku yi su akan lokacin su, kuma ku kiyaye ruku'in su da sujjadan su da nitsuwan da ke ciki. Was salatil wusta, kuma ku kiyaye sallah mafificiya, ita ce sallar la'asar. Sannan wa qumu lillahi qanitin, ƙarshen ayan malam bai kawo shi ba. Ku tashi ku yi sallah a tsaye qanitina, kuna masu shiru, kar ku dinga magana a sallah. Da a farkon musulunci kana sallah kana magana ba a hana ba, kamar yadda ya tabbata hadisin Bukhari da Muslim. Kuna sallah da mutum ana cikin jam'i kana hira da shi, jiya ba mu haɗu ba, ya lafiya iyalanka, duk ku ta hiranku, kuma ana sallah kuma ba mai maka magana. Dan matsa da kafanka, ka matse ni sosai, ko kuma matso matso mu gyara sa, duk ana sallah ba wanda zai ce maka wani abu, saboda ba hanawa, saboda lokacin ana bara'atu zimma na wannan din. Saboda asalin musulunci komi zuwa yi da dalili kaɗan kaɗan, kuma in an wajabta wannan a tafi, a ƙara wannan, a ƙara wannan. Kamar yadda da mutum zai zo ya sha giya a gabanka kuma ba za ka ga laifinsa ba, kamar yadda zai sha fura ko ya sha kunu ko ya sha shayi a gabanka ba ka jin komai, haka dai sha giya a gabanka, kai ma ka sha a gabansa bai zai ji wani abu ba, lokacin ba a haramta ba. Amma da aka haramta kuma kaga da kaga mutum da giya ya ce a'udhu billahi, a'udhu billahi. To haka kuma mutum ya sallah yana magana sai ya sallah, yana sallah yayi magana, to sallarsa ta ɓaci kuma duk za a waiwayo ana kallon sa. To me ake nufi da kiyaye sallah? Suka ce shine dawwama wajen yin sallah ne. Me ma'anan dawwama? Shine kullun kullun ka dinga yin sallah, da kuma muwazaba akan sallah. Me muwazaba? Shine kowace sallah ya zama kana yin ta baka tsallakewa, kowace sallah baka tsallake ta guda biyu, sannan kuma kullun kana yi. Shine ma'anan al-muhafaza, hafizu ala salawat, ku kiyaye sallolin nan, ku kiyaye su. To kenan shari'a tana umurtan mu da mu kiyaye salloli guda biyar da sharuɗansu da rukunninsu da sunnoninsu, mu yi su yadda Allah ta'ala yake son a yi su. Hadisi ya tabbata a sunan na Abi Dawud, ingantaccen hadisi. Manzo sama ya ce khamsu salawatin iftaradahunna Allahu azza wa jalla, man asana wudu'ahunna wa sallahunna liwaqtihinna wa atamma ruku'ahunna wa khushu'ahunna kana lahu 'ala Allahi ahadun an yaghfira lahu, wa man lam yaf'al falaysa lahu 'inda Allahi ahadun in sha'a ghafara lahu wa in sha'a azabahu. Salloli guda biyar Allah ta'ala ya wajabta su, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya kyautata alwalansu, yayi alwala mai kyau, ya sallaci wa'annan sallolin akan lokacin su, bai bari lokaci ya fita ba, sannan ya cika ruku'in sallolin, ya cika khushu'in sallah. Abin da ake nufi da khushu'i shine kankan da kai na zuciya. Idan ka zo sallah sai ka ji duka jikinka yayi la'asar, zuciyanka ta karye, Tana tare da Allah subhanahu wataala, kana jin cewa ganawa kake da Allah, duniya abun duniya kai watsi da shi. To irin sallan da ake so kenan, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, masu khushu'i a sallah. Sai kaga duk wani tunani, wani waiwaye ko waye duka ba naka ba ne, sallan kawai ka sa a gaba. To wanda yayi ta a haka, to yana da alƙawari a wajen Allah ta'ala, Allah zai gafarta masa dukkan zunubansa, mana zai tafi aljanna in dai haka kake sallah, kuma ka tabbata mutumin kirki, ba za a same ka a wajen sabon Allah ba. Amma dukkan wanda ba haka yake yi ba, manzon sama ya ce Allah ya ce bai da alƙawari a wajen Allah. In Allah ya ga dama ya azabtar da shi, in ya ga dama ya gafarta masa. A wata riwaya ta Abu Dawud ya ce khamsu salawatin katabahunna Allahu ala al-ibad, faman ja'a bihinna lam yudayyi' minhunna shay'an istighfafan bihaqqihinna kana lahu inda Allahi ahadun an yudkhilahu al-janna, ومن لم يأت بهن فليس له عند الله عهد إن شاء عذبه وإن شاء دخله الجنة. Manzala sun ya ce salloli guda biyar Allah ta'ala ya wajabta wa bayi su, azhar, la'asar, magriba, isha, asuba. Duk wanda ya kawo su yanda ake so, bai walakanta wani abu na haƙƙin su ba don rena su ba, to yana da alƙawari wajen Allah zai shigar da shi aljanna. Kaɗan ɗan aljanna ne inda mutum ya kiyaye salloli. Amma wanda ko bai yi wa'innan sallolin ba guda biyar, to bai da alƙawari a wajen Allah cewa Allah zai shigar da shi aljanna, bai da wannan alƙawari. So da ka dole ka kiyaye salloli guda biyar idan kana son ka shiga aljanna. To da aka ce a kiyaye salloli guda biyar, za mu zo kan haɗarin barin su babin na gaba, ba sai mun kawo hadisin ba. To an ana baka umarni ka kiyaye salloli guda biyar. To sai kuma aka ce was-salatil wusta, da sallah mafificiya. Wacce ce sallah mafificiya? Wasu suka ce sallan asuba. Don Imam Malik ya tafi sallan asuba, ya ce azhar da la'asar suna haɗe yayi, magariba da isha a haɗe, asuba ita ce kawai a ware. Yace sallan asuba ne, suka ce sallan azhar ne, ita aka fara yi bayan an dawo daga Isra'i da Miraji. Wasu suka ce a sallan la'asar ne, ita ce as-salatul wusta, ita ce sallar da tafi kowace a cikin salloli guda biyar. Wannan magana ita za ta fi rinjaye. Ma'anan al-wusta al-fudula, sallah mafificiya, ta'anifi ne na al-awsat, ma'anansa al-afdal. Wasatu shay'i shine khairuhu, mafi alkhairin abu, shine ma'anan faɗin Allah ta'ala wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasadan. Haka muka sanya ku al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al'umma masu daraja. Karka ce al'umma na tsakiya, don mu ba tsakiya muke ba, a ƙarshe muke gaba ɗaya, amma a daraja ko muna farko farko. To da haka wasaɗan a nan fudala ake nufi, masu daraja. To as-salatul wusta ana nufin as-salatul fudula, sallan da tafi kowace daraja da falala. Karka ce sallan tsakiya, ba tsakiya ake nufi ba. To wannan sallan ita ce sallan abun nan, sallan la'asar. An keɓance ta saboda darajanta don a girmama ta, tare da cewa da aka ce ku kiyaye salloli, ai sallan la'asar din ma ta shiga, amma sai aka ce was-salatil wusta, da sallah mafificiya. Kamar ka ce ja alqaumu hattar amiru, mutane ai sun zo har da sarki. A to sarkin ma yana cikin mutanen ai, kowa da kowa zo har sarki. Da kace sarkin nan ka daga darajar sarkin ne, amma da kace duk mutane sun zo, to ai sarkin shi ma mutum ne, saboda haka ya zo. Abin da ya sa muka rinja da sallar la'asar ne saboda hadisin Imam Muslim, wanda lokacin sallan abin da lokacin yaƙin Ahzab, yaƙin taron dangi, shine yaƙin Khandaq, yaƙin Godolo. Sai dina Ali ya zo ya samu manzo sun ce ya Rasulullahi, ni fa ban yi sallar magariba ba, lokacin rana ta kusan faɗuwa, ban yi sallar la'asar ba, afwa, ban yi sallar la'asar ba. Manzo ya ce ah, don wai ba mu yi la'asar din ba, ba mu yi la'asar ba. Kafirai sun shagaltar da su, sun mantar da su, ba su yi sallar la'asar ba, gashi har rana ta kusan faɗuwa, kan su yi alwala ma za ta faɗi. To sai manzo sun ya ce shagaluna ani salatil wusta salatil asri, mala Allahu buyutahum wa quburahum nara. Manzo Allah sun ya ce sun shagaltar da mu ba mu yi sallah mafificiya ba. Shagaluna ani salatil wusta, sun shagaltar da mu daga sallah mafificiya, sai ce salatil asri, sallar la'asar. Sun shagaltar da mu ba mu yi ta akan lokaci.
Allah ya cika gidajensu da kaburburansu da wuta. Sannan manzo Allah aka yi alwala, kafin a gama alwala rana ta faɗi, suka sallace ta tsakanin magariba da isha. Amma sanda suka yi la'asar din sannan suka yi magariba, sannan aka yi isha. Lokacin ne, time din ne na tsakanin magariba da isha. Amma ba in la'asar ta kubuce maka ko rana ta faɗi, sai ka yi la'asar din kafin ka yi magariba. In ka yi magariba ba ka yi la'asar ba, magariban ka ba ta yi ba. Manzo Allah sai sama ya musu wannan wato mummunan addu'a. To kenan as-salatul wusta ita ce sallan me? La'asar. Shi yasa Aisha a qira'an Aisha, qira'a ce shadda, sai ta ce hafizu ala salawati was salatil wusta salatul asr wa qumu lillahi qanitin. Sai ta ƙara da salatul asr, in ta ce salatul wusta sallama fi ta ce sallar la'asar. Amma qira'a ce shadda, ba qur'ani ba ne. Aisha ta ji fassara ne daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin, sai ta yi tamanin qur'ani ne, sai take hadawa hadda shi, amma ba qur'ani ba ne, fassara ne. So da haka sallan wato ainihin la'asar ake nufi. To wannan ayan tana nuna mana mu kiyaye salloli guda nawa? Guda biyar gaba ɗayansu. Don sallah ita ce ginshikin addini, in ba ita babu addininka, kuma shine abu na zahiri wanda in kana yin sa za a tabbatar da imaninka da musuluncinka. Idan ko baka yi, to tun a nan ma an san cewa lalle kai ɗin nan dai suna ne musulmi, domin zuciyanka ba mai shiga gane imaninka, amma sallah tana nuna alaman imani. Yasa mun karanta hadisai a gaba, idza ra'aytum rajula yatadu masajida fashhadu lahu bil iman. In kun ga mutum yana yawan zuwa masallaci, to ku shaida yana da imani. Yace wa qala ta'ala fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Tauba, fa in tabu, idan munafikai suka tuba ko kafirai suka tuba, wa aqamu salata suka tsaida sallah, wa atu zakata suka ba da zakka, fa khallu sabilahum, ku rabu da su, kar ku yaƙe su, ku daina yaƙan su. Shi ma'anan ku ƙyale hanyar su, fa khallu sabilahum, ku ƙyale hanyar su, ma'ana ku bar su su wuce, kar ku yaƙe su. Wannan farkon ayan shine fa idan salaka al-ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wahsuruhum wa qa'udu lahum kull marsad fa in tabu wa qamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim. Allah ta'ala ce idan watanni da aka haramta yaƙi suka wuce, su ne Zulqada, Zulhijja, Al-Muharram da Rajab, ba a yaƙi a cikinsu. To idan wa'annan watannin suka shige, to ku kakkashe mushrikai duk inda kuka same su, to su ma suna yaƙan ku, ku yaƙe su duk inda kuka same su, ku kama su a matsayin fursunonin yaƙi, sannan ku je ku musu kuri, ku kewaye garuruwansu, ku zauna musu a kowace hanya in kafir ya zo a yaƙe shi. Su ne harbiyun kenan, wanda dama akwai suna neman ka da yaƙi, ya za ka yi? Babu yadda ka iya, dole ka kare kanka. Yau ya zo ya buge ka, gobe ya buge ka, in ya ganka zai kashe ka, kai kuma ba ka ƙyale shi ba, in ka ƙyale shi to kuma zai kurmushe ka a cikin ɗan lokaci. So da haka duk kafirin da ya raina musulmi, to bayan da za a cire wannan rainin sai an gwabza yaƙi ya ci galba a kansa. Yanzu kaga an ci zalin musulmi a Makka shekara 13, sai dai su gudu su tafi wani gari su ɓuya, wasunsu su sake dawa, haka aka dinga yi har aka yi hijira aka dawo Madina. Aka dawo Madina shekaran farko nan ma cikin tsoro da tashin hankali, saboda kafirai suna zaluntan musulmi har gidajensu suna bin su, suna dukansu, suna kashe su. To bayan shekara ɗaya sai Allah ta ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Waɗanda ake yaƙan nan musulmi da ake cutar da su, an ba su izini su rama, kuma Allah zai taimake su. To sai aka fara ramawa, sai Allah ya kawo yaƙin Badar. Wasu fatakai daga Makka na Qurayshawa, ma'ana kayan kasuwanci, suka tafi, za su tafi Sham, su ne abun nan garuruwan Syria su Palestine, za su je su siyo kaya, su kai kaya su sayar su siyo. Musulmi suka ji labari, suka yi ƙoƙarin su tare su kafin su wuce, sai suka wuce. Daga baya aka shirya runduna aka zo aka tare su. Da aka zo aka tare kafin su ƙari sojan musulmi, shi mai jagorantar wannan fatakin Abu Sufyan ya tura su Abu Jahl a Makka cewa fa musulmi za su tare su. Su ko suka shirya rundunar yaƙi mutum 3,000, musulmi kuma 313. Ba da niyan yaƙi ba, ba wasu dawakai na zuwa gani ko makamai.
Akan su ƙwace wannan dukiyan don su rage asara na dukiyoyinsu da suka ƙwace musu a Makka, da dukansu da suka yi da kashe su da kuma koransu daga wannan garin su dawo Madina. Da kuma suka shirya rundunar yaƙi, suka ce sun zo sun yaƙe su mutum 300,000. Daga baya Abu Sufyan ya zame da mutanensa ta wata hanya daban wanda musulmi ba su gansu ba. Su kuma wayannan aka ba su labari kafirai cewa fa Abu Sufyan ya zame da mutanen nan su koma Makka ba sai an yaƙi ba. Abu Jahl ya ce sai an yaƙi. Wata kabila, kabilan Banu Zuhra, su 700 suka zame. Wannan suka je kuma aka je aka gurza yaƙi. To wannan yaƙin da aka yi, da aka kecire ne, Allah ya taimaki muminai, ya haɗa musu da mala'iku, aka zo aka bugi kafurai, aka ba su kashi, aka kashe mutum 70, aka ribace mutum 70, sauran suka gudu suka koma. To daga wannan lokacin ne aka kecire ni, aka fidda reni, kafurai zama suna tsoron musulmi. Amma da za a dawwama a haka ana tafiya, su buge ku su kwana lafiya gobe, to ai da shikenan ba inda za ku je. To daga nan ne kuma musulunci ya fara ɗaukaka, har aka fara samun munafukai. Ko ka shiga musulunci ko kuma ka zama munafuki, ka dinga nuna kaman ka musulunta amma kuma kai ba musulmi ba ne, matuƙar kana Madina ko kana kusa da Madina. To haka ne fa musulunci ya samu ɗaukaka. To bai yiwu a ce yau a buge ka, gobe a buge ka, jibi a ce kai kuma ba za ka rama ba. Ta yaya haka? Ai bai zai yiwu ba, tunda Allah ya baka izini karama. Wannan shine abin da ke faruwa tsakanin Falastin da Isra'ila. Falastin, Isra'ila kullun dukan Falastinawa suke, kullun ƙwace musu gidajensu suke, kullun kashe su suke, kullun kama su suke, su je su daure su a ƙasansu. Ba su da yanci. Ta ya za a yi kuma a dawwama aka ce su ba za su rama ba? Bai yiwuwa. Sai ran da Allah ya kawo ƙarshen abun, aka ɗanɗana Isra'ila kuɗanta, Allah ta'ala ya taimaka aka gama da su, to a lokacin kuwa za su daina tsangwaman wato ainihin Falastinawa. Amma matuƙar suna dukan su su share, su buge su su share, babu ran da wannan abu zai kare. Allah ya sauke. Ubangiji ta ce idan suka tuba, ma'ana suka musulunta, suka daina ainihin kashe ku, suka daina dukan ku, suka daina yaƙan ku, to ku ƙyale su, fa khallu sabilahum, ku bar su kawai. Kuma Allah ya gafarta musu duk abin da suka yi a baya. In ka riga ka shiga musulunci, duk abin da aka yi a baya Allah ya gafarta maka. Kamar yadda Ubangiji ta yake faɗa cikin suratul Anfal, qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Ka gaya wa kafirai in suka daina shirka da yaƙan musulmi, to an gafarta musu abin da ya wuce. Duk da shirkan da suka yi da yaƙan da musulmi suka yi, duk an gafarta musu. Amma in suka dawo za su ci gaba da shirka ko yaƙan musulmi, to fa su sani abin da ya faru a baya zai faru da su, ba za a ƙyale su ba. Ba za a ƙyale su ba. Allah subhanahu wataala ya ɗau alƙawari zai taimaki muminai kuma zai ɗora su akan kafurai. Sai dai idan musulmin ne ba su riƙe addinin su ba, sai dai musulman ne suka yi wa addinin su riƙon sakainan kashi, ko sai in musulman ne suka ɗauki kafurai wani abu suka ji tsoron su, to wannan kuma duk wanda ka ji tsoron sa ya riga karya logonka a wajen faɗa. Amma in dai ka yadda Allah shine mai yi kuma ka riƙe addinin ka, to in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku kuma zai tabbatar da wato ainihin dugadugan ku. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya riga ya wajabta zai rinjaye shi da manzanninsa. Wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah ya riga ya rubuta, ya riga ya wajabta ga bayinsa cewa lalle rundunar Allah, manzanninsa su ne masu rinjaye kuma rundunar Allah su ne masu rinjaye. Allah zai taimaki rundunansa, zai taimaki muminai kuma zai ba su rinjaye matuƙar sun riƙe Allah, sun dogara ga Allah, kuma tsakaninsu da Allah saboda kariya don ɗaukaka addinin Allah ta'ala suke yi. Don su kare addinin Allah, su kare kansu, su kare jinanin musulmi, Ubangiji ta'ala zai taimake su. Muna fata Allah ta'ala ya taimaki ƴan uwanmu da suke Falasɗin, Allah ya ɗora su akan kafurai Yahudawa, Allah ta'ala ya girgiza ƙasar Isra'ila su halaka gaba ɗayansu domin musulmi su walwala su bauta wa Allah ta'ala inda suke so a ƙasar Falasɗin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ga kamar mun amsa wannan a karatuttukan mu na baya cewa su mata su yi sallah a gidajensu shi yafi akan su zo masallaci. Saboda haka falalan da maza suke samu in sun zo masallaci, su ko a gida suka yi za su samu. Saboda maza su ma ya ce wa buyutuhunna khairul lahunna. Su yi sallah a gidajensu shi yafi akan su zo Akan su zo masallaci. Saboda haka in ta yi sallan magariba ta jira isha, za ta samu wannan falalan ko da a ɗakin ta ne. Amma kai ana buƙatan ka je masallaci ne kai namiji, shi yasa aka haɗa abun da masallaci. Na'am.
Wanda ke cewa, malam, ni nakan taho masallaci ne ba tare da na yi alwala ba, sai na zo masallaci na yi alwala. Yace zan samu ladan wannan taku zuwa masallacin?
Shi ma mun yi bayani sa, muka ce za ka samu, saboda ana magana ne akan galibi. Galibi mutum daga gida yake alwala ya tafi masallaci. Saboda haka takun da za ka yi zuwa masallaci, ko da baka da alwala, in ka taka da ka samu lada, kuma za a kankare maka zunubi. In ka je masallacin sai ka kyautata wato ainihin alwalanka. Har muka yi misali da masallacin Quba, cewa man tadahhara fi baiti thumma ata masjid Quba wa salla fihi salatan kana lahu ka ajri umra. Wanda yayi alwala a gidansa ya zo masallacin Quba da ke Madina yayi sallah raka'a biyu, za a bashi lada kamar yayi umra. To ba ana nufin sai yayi alwala daga masaukinsa ba, a'a, ko a Quban yayi alwala, saboda galibi da babu ruwan alwala a masallaci, babu wuraren alwala a masallaci, daga gida ake yi. Amma ko a gida kai zai yiwa ma kai a gidan kan ka zo ta warware, sai kai a masallacin, za ka samu wannan falalan. Ka'ida shine idza kharaja al-kalamu makhraj al-ghalib fala umuma lahu. Idan magana ta fita mafita na galibi, to bai da umumi, ba ana nufin cewa in ba haka ba abin bai zai yi ba. Ko fala mafhuma lahu, bai da mafhumi, wato bai da mafhumul mukhalafa, cewa in ba haka aka yi ba abin bai zai yi ba.
Alwala ke cewa, malam, zan iya ba da wasiya cewa in na mutu kar a yi min zaman makoki da sadakan 7 da sadakan 3 da na 40, ganin yadda aka mayar da abun a wannan zamani?
Za ka iya mana in kana so, sai dai a zaman makokin ne zan dan maka gyara. Sadakan 3, sadakan 7, kowa san bidi'a ne wannan. Zaman makoki kuma zaka karanta a littattafai ana cewa bidi'a ne, zaman karɓan ta'aziya. To ina son mutane su bambance na bidi'a da wanda ba na bidi'a ba. Lallai na bidi'an mun gan shi a ƙasashen Larabawa. Yanda suke shine idan an yi wa mutum wato rasuwa, dama suna da wani wuri inda suke haɗuwa galibinsu, suna ce masa diwani, diwanul a'ila. In gane? Da suna ce masa nadi, yanzu diwani suke ce masa, inda suke ware wani fili ko wani gida inda ake haɗuwa. Wanda ba su da shi sukan samu fili a unguwar, wanda duk wata jana'iza in an yi mutuwa, maimakon ka zauna a gidanka ka karɓi taziyan, to ana zuwa wancan wajen ne za a je a shirya shi, a sa masa wasu filawoyi, a sa kujeru kamar guda 200 ko 300 ma, a zo a sa kafet, a yi wa wurin ado, a sa wuta kamar irin ƙwallon lantarki, a jajjona ta a waya-waya, a zagaye wajen. Wurin in ka gani dai kawai ka san kamar wurin biki ne kawai, ko ya fi wurin wani wurin bikin ma. To da a zo a zauna a wajen, mutane su zo su cika wannan wajen. Idan aka zo aka zauna, za a zo ana riba shayi, ana riba dibino, ana zagayawa da gahawa, ana sawa a kofi, ana cin dibino, ana shan shayi da wasu abubuwa dai kai kan na abinci da sauransu. Duk mutumin da ya zo ta'aziyan, to za a tashi gaba ɗaya tsaya, sai ya zo ya yi hannu da shi, ya haɗa wuya da shi, ya zagaya. Yana zagayawa sai a zauna. In wani ya zo shi ma a sake tashi, har iya wannan time da aka ɗauka zaman ya ƙare na wannan ranan, sai a tashi. Gobe kuma sai a dawo kamar yadda yake a wajen, a dawo a yi wannan zaman. Kuma mutanen su sake dawowa, wanda suka zo jiyan nan su ne za su zo yau a ci abincin, a sha shayi, a sha gahawa, a sha dibino, a zo a yi abun, duk wanda ya zo a tashi, a haɗa wuya da hannu da a rungumi juna, a haka a haka zuwa wasu awowi, sannan a tafi. Gobe ma kuma a sake dawowa a yi irin wannan biki. Irin wannan ne malamai suke cewa bidi'a, zaman makoki na bidi'a, mu fahimci wannan. Amma an maka rasuwa, babanka ya rasu, ɗanka ya rasu, matarka ta rasu, zaka je ka buɗe shagonka ne, ina kake da nutsuwan sai da kaya? Sai ka zauna a gida, duk wanda zai zo maka taziya, taziya kuma sunna ne, sai ya zo gida sai ya gaishe ka, kai sannun mu sannun mu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, sai ya tashi ya tafi. Wannan ba bidi'a ba ne, ba shine ake nufi da zaman makokin bidi'a ba. Mutane za su zo daga Kano, kana Yola, za su zo maka ta'aziya, dole ka dafa musu abinci. Sai ka dafa abinci, suka zo ta'aziya, ka fito da abinci ka ba su suka ci, ka tarbe su suka maka ta'aziya suka koma. Wannan abincin ka yi shi don biki ne? Na tarban bako ne. Saboda haka bai zama ta'aziya ko zaman makokin da ake cewa bidi'a ba, ba irinsa ba ne. Amma in ka je ƙasashen Larabawa, yadda na gaya maka nan haka ake, sun mai da abun kamar biki. To wannan shine ake cewa bidi'a, shine wanda magabata suke cewa ba a yi, bai halatta a yi shi ba. Amma ka zauna don a zo a ka karɓi gaisuwa, Ko ƴan uwanka su ma sun zauna, su ma mutuwan duk wanda mutuwan ta shafa ya zo ya zauna don ya karɓi wannan gaisuwan. Ai ka takaita wa mutane ne. Yanzu mutum ya zo yana so ya gaishe ka, kai kana gidanka, wancan yana wata anguwa daban, wancan yana wani gari daban, wannan yana kasuwa. In ka zo nan kai wa na gida ta'aziya, za ka tafi kasuwa kai wa na kasuwa ta'aziya, ka je anguwa kaza kai wa wani, ka je gari kaza kai wani, kaga akwai wahala. In suna wuri ɗaya sun sauƙaƙe maka, da ka zo kowa sai ka masa ta'aziya a wajen. Wannan ba bidiya ba ne. Sai dai in ka mai da shi biki irin na wa'yancan, ka zo kana dafa, kana yanka shanu, kana yanka kaji, kaga dole dai za a karu ko wanda abun bai shafa ba ma zai zo zaman makokin saboda ya ci wannan kajin ya goge wuyansa. Kana raba juice a wajen, to kaga wannan kuma ka mai da wurin biki. In da bai wuce mutum 5 ne ko 10 za su haɗu ba, insha Allah za a samu mutum 50 ko 70 ko 80 ko fiye da haka ma, saboda kajin da ake ci da irin kalan abinci da shaye-shayen da ake a wajen a wurin na juice da sauransu. To in kai haka to kai ne ka mai da wajen wajen biki. Amma kawai a zo a yi ta'aziyya, wanda suke wajen suke karɓan ta'aziyyan wanda ta kama da su, ka ba su abinci, ko kuma wanda ya zo bako an bashi, wannan baka mai da abun a matsayin biki ba. Ina fata an fahimta. To duk inda ka ji an ce maka zaman makoki bidi'a ne, to wannan na bikin shine bidi'a wanda ake mai da shi biki. Amma wanda ake zama don lalura a karɓi gaisuwa, wannan ba bidi'a ba ne, kaɗan ba shi ake nufi ba da cewa zaman makoki bidi'a. Na'am.
Wanda ke cewa malam, miji ne ya gaya wa matarsa, yake ce mata, kin ga wannan ƙofar, wallahi in kika sake takawa ta wannan ƙofar kika fita ba da izini na ba, Allah ya isa, kuma a bakin aurenki. To akwai wata katanga tsakaninsu da maƙwabtanta, sai wannan katangar ta rushe, sai ya zama ita kawai tana fita ta waccan ƙofar, ba ta wannan katangan, ba ta fita ta wannan ƙofar, sai tafi bukatunta. Ya matsayin aurenta?
Aurenta yana nan, ai ba cewa ita wannan katangan ba ko wannan kofan, sai katanga rushe sai take fita ta rushe shar katanga. Aurenta na nan, aurenta yana nan. Duk da cewa ta yi laifi a wajen mijinta, domin mijin yana nufin kar ta fita ta wata ƙofa in ba asalin ƙofar gidan ba, kila haka yake nufi, ba mamaki. Amma tun da ya sa maganan saki a ciki, kuma ya ce wannan kofan, ya nuna kofan, ai ba tunanin katangan nan za ta rushe ko za a bi ta katanga a lokacin. To ba za a ce matarsa ta saku ba, tana nan. Amma kuma ke ki ji tsoron Allah, kila hana ki da aka yi fita ta wannan kofan, barauniyar kofan nan, kina fita ba izinin sa ne, ko kuma kina yin wani abu wanda bai kamata ba, shi yasa ya hana ki. To kamar yadda wannan illan take a nan, tana nan a can wajen rushasshiyar katangan nan ma. So da haka ki ji tsoron Allah kuma ki wa mijinki laifi, amma auren ki kan yana nan tunda cewa yi ta wannan kofan, ke kuma ba ta ƙofa kika fita ba. Don kuma mutum ya ce in kika fita wannan kofan, sai zama ƙofar kuma ita kaɗai ne ta gidan, sai ta haura katanga ta fita, ai shikenan auren ta yana nan, bata abun nan din ba. Amma in cewa in kika fita daga gidana a bakin auren ki, to ko ta ina ta fita wannan a bakin aurenta. Sannan wannan lafazin kuma wauta ne mutum ya faɗi hakan, kuma haramun ne a musulunci. Shine wa aimanu talaqi na adari da kuke karantawa, rantsuwan shika. Ai rantsuwan shikan ba za ka ce na rantse da saki ba ne, a'a, in kika yi kaza a bakin aurenki shine rantsuwan shika, haramun ne. Kuma in kai shi kana nufin sakin sai ta yi, kuma sakin yayi. Kuma galibi masu sakin nadama da wannan lafuzan suke amfani. Sai mutum ya faɗi haka, sai matan ta fita, mace hankalin ta rabi ne, in kin yi abu kaza akan aurenki, sai zuciya ɗauke ta sai ta yin kawai. Daga ba su zo su yi ta kuka, dama sauran saki ɗaya shikenan na uku ya cika, su zo su yi ta damuwa suna neman wai mafita yanda za a zo a gyara musu auren su. Wannan kaga wauta ne. In saki na ɗaya ne bara a zo a wurinka ba, an yadda saki ne. In na biyu ne ma bara a zo ba, amma in na uku ne sai a zo. Ko kuma na ɗaya an yi haka, na biyu an yi, na uku shi lafiya, shi saki ne wanda ba irin wannan ba, sai a ce to amma na farkon fa ga yanda aka yi shi, na biyun ga yanda aka yi, wai don ka dan kuskure abun kai kuskure ma, sai a ce to ku koma auren ku saki biyu ne. Ba a yin haka. Duk wanda ya haka matarsa ta sako, in dai ya faɗa da niyan saki. Saboda haka ba za ka yi haka ba, kuma hakan wauta ne. Akwai hanyoyi na ladabtar da mace, ba sai ka ce mata a bakin aurenta ba, kana ɓata wa kanka lokaci. Akwai abubuwa da yawa in dai kai kana ba wa matarka haƙƙinta yadda ya kamata, kai mai kyautata iyali ne, wala ko kyautatawan ka rage, dole za ta dawo, za ta daina abin da take. Ko kuma tura ta gidansu, ta je ta rayu rayuwa irin na gidansu don ta gane bambancin gidansu da gidanka. Amma fa in kana cefene mai kyau, kuma kana ɗan so tsire, kana ɗan kyautatawa dai da sauransu, amma in dama wahala take sha a gidanka, a can tafi jin daɗi, to don Allah kar ka tura ta, asirinka ne kawai zai tonu. Don in ta dawo za a ganta bulbul ta canja, kaga sai kurkuku take a gidanka kenan, kamar gidan yari ne. Amma in ka san tana jin daɗi a gidanka, za ta samu abin da ba ta samu a gidansu ba, dan tura ta ta yi ko wata ɗaya a gidansu ta gani.
In ta dawo ladabi za ta maka da biyayya. Allah ya samu dace.
Wanda ke cewa malam da Allah malam wane ne ma'asumi?
Ma'asum, kalmar ma'asum ma'ananta abun kiyayewa, abun tsarewa. Amma abun da ake nufi da in ka ji an ce wane ma'asumi ne, ana nufin wane baya sabawa Allah. Allah ya kare shi daga sabon Allah. Mu a aqidan mu ta Ahlus sunna wal jama'a su ne annabawa. Annabi ma'asumi, annabi baya sabawa Allah. Amma aqidan Shi'a kuma limaman su ma'asumai ne, manya-manyan malaman su, ko kuma ainihin sa wasu daga cikin Ahlul Bait sun ce ba sa saba Allah. To ba ma'asumi sai Allah. Manzo sun ce kullukum khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Kowan ku masu saba Allah ne, amma mafi alherin mai saba Allah shine mai tuba. To da haka annaba kawai su ne ma'asumai, amma komin walittakan mutum, komin maluntakansa, komin ibada aka samu wata ran kuma zai kauce hanya, sai dai kai ne baka sani ba, amma shi ya san yana saba wa Allah. Amma abun da yake bambanta mutumin kirki da ba na kirki ba, shi mutumin kirki kaɗan ake samu inda yake irin wayannan abubuwan, kaɗan, kuma ba manya-manya ba. Amma mutumin banza kuma dumu-dumu kowa san shi a cikin sabawa Allah subhanahu wataala. To da haka masumi wanda baya sabawa Allah, wannan kuma annabawa ne kawai. Na'am.
Yake cewa malam da Allah yana son ƙarin bayani akan aya ta farko suratul Tahrim.
Suratul Tahrim, ya annabi idza talaqtumun nisa, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajik qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum. Wato wannan ayan an yi saɓani, maganganu guda takwas ne cewa idan ka ce wa matanka kin haramta a gare ni, kin haramta a gare ni, to menene ita, me matsayinta? Saboda ko dai ya zama manzon Allah ya haramta wa kansa Mariyatul Qibtiyya ne ayan ta sauka bai wasa ne, ko kuma ya haramta wa kansa zuma wanda ya sha a ɗakin Hafsa, kowanne ka ɗauka. To sai wasu malamai suka ce ma'ana ya ne me ya kai annabin Allah, me yasa zaka haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka kana neman yardan matanka? Ka haramta wa kanka Mariyatul Qibtiyya saboda Aisha ta huce da Hafsa. To sai wasu suka ce to in ka haramta wa kanka abu, kowane abu ka haramta wa kanka bai zama haramun ba sai in matarka ko baiwarka. In matarka ne kace haramun a gare ni ta haramta maka, in baiwarka ne ta haramta maka. To a ta haram sai aka yi saɓani a wannan nan dangane da mata. Wasu suka ce kawai har abada ba za ka aure ta ba in dai ka taɓa saduwa da ita, shine masabin Malikiya. Wasu suka ce in suka ce kuma in baka taɓa saduwa da ita ba to kun rabu amma sai da sabon aure. Wasu malamai suka ce zihari ne, wato kaman ka sai ka yi azumi 60 kenan, ka yanta bawa ko ka yi azumi 60, in ba za ka iya ba sannan sai ka ainihin ciyar da miskinai 60 kafin ka sadu da iyalinka. Wasu sun ce ila ba abin da ba a faɗa ba. To amma wasu ka ce rantsuwa ne, za ka yi kafarar rantsuwa ne. Wannan shi muka fi rinjayarwa. Duk wanda ya ce wa matarsa haramun ne a kansa, in rantsuwa yake nufi to zai kafarar rantsuwa ne, domin Allah ta ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Allah ya farlanta muku yadda za ku warware rantsuwanku, shine yadda za ka yi kafara. To amma inda ake saɓani shine maza sama ya rantse ne, in ya rantse shi kenan rantsuwan ne yasa zai kafara, in bai rantse ba kuma babu maganan kafara. To amma Abdullahi bin Abbas shi sahabi ne faqihi mai tafsiri, yana kusa da manzala sama ya ce za ka yi kafarar rantsuwa ne. Shine wanda Sheikh Isa mai Taimiyya ya rinjayar. In ka ce wallahi in kin abu kaza kin haramta a gare ni, ya ce to za ta yi kafarar rantsuwa. In kai kafarar rantsuwa shikenan matarka za ta koma. To amma duk da haka wannan akwai tafsiri. Lokacin da ka ce wa matarka in kin yi kaza kin haramta a gare ni kuma sai ta yi, ko kuma na haramta ki a gare, ya haramta wa kansa matarsa, to idan yana nufin saki ne matarsa ta saku, babu wani jayayya. In kuma ba saki yake nufi ba to rantsuwa ne, kamar ka ce in kin yi kaza a bakin aurenki kuma ba saki yake nufi ba, shi ma rantsuwa ne, to zai kafarar rantsuwa ne. Kafarar rantsuwa shine ciyar da miskinai 10 ko tufatar da su in baka da hali kai azumi guda 3. Shine zance mafi inganci na fassarar wannan aya. Kenan manzala sa sama an yayi kafara kuma ya ci gaba da saduwa da Mariyatul Qibtiyya, saboda kamar rantsuwa yake kenan. So saboda haka kai ma idan ka rantse ne ka ce ka haramta matarka, ka haramta kanka matarka saboda ta yi kaza ko in ta yi kaza, to idan rantsuwa kake nufi kafara rantsuwa za ka yi. In kuma kana nufin ka sake ta ne, to saki kuma ko ba ni ruwa in sha kace, kana nufin saki da ta kama ruwa kace a ni na nufin na sake ki ne, shikenan ta saku. Ana duba niyya. To wannan shine fassarar wannan ayan.
Wannan kuma yana neman shawara ne, ya ce wallahi malam matarsa ce shekara 4 suna tare, kullum dai ran shi a ɓace yake da ita. Wani lokacin ya fita kasuwa ma kawai Allah Allah kar ma ya dawo saboda lamarinta. Wani lokaci ya ji kamar ya sake ta kuma dai yana son ta. To dai gaskiya malam tana saɓa masa matuƙar gaske. Menene shawarar da malam zai bashi?
Duk mutumin da ya ce matarsa shi yana jin baya son ta, in ya zo gidan ya ji kamar ya sake ta ko wani abu. Abu na farko da za a ce masa ya bincika me sababin haka. Me sababi? Idan ya gano sababi sai maganin sababi. Duk abin da ya faru yanzu, ko ciwo ne yake damun ka, a ce kanka yana ciwo, ko zazzaɓi ko wani ciwon ciki, likita fa zai duba me ya jawo maka ciwon ka. In an gano abin da ya jawo ciwon kan fa shi za a yi magani ba ciwon kan ba, ka fahimta. Sai a baka wasu magunguna na abin da ya jawo maka ciwon kan, sai ka ji ka daina ciwon kan. Mun fahimta? To haka nan duk irin wayannan damuwoyin in ba a gane sababi ba fa to akwai matsala. In likita bai gano ciwon ka ba, bai gano me ya jawo maka ciwon nan ba, shine za a yi ta magani, a yi ta magani, ga ciwo ya zo wani ciwon kai ya yi ta damun sai ta shan maganin ciwon kai bai zai warke ba, saboda ba a gano me ya jawo masa ciwon kan ba. In an gano me sababin ciwon kan aka bashi maganin wancan sababin, sai kaga ya daina jin kansa yana ciwo. To haka nan shi ma wannan, me yasa ka tsargi matanka bayan da kana son ta? Biyayya ne ba ta maka? Rashin kunya take maka? Ba ta kyautata iyayenka? Ƙazamiya ce? Ba ta ado? Me ya faru? Dole zaka binciki sababi. Ko wata ko son wata ne ya rinjaya har ita kake jin baka son ta. Duk in an rasa wannan sai a duba ko aljani ne take da shi ko kai kake da shi ya zama na baka kake jin baka son ta in ka ganta, ko ita ko dukan ku, duka wayannan sabuba ne. In ba an binciki wayannan sabuban ba to ba za a iya magani wannan abu ba. Saboda haka ka binciki meye sababin da da kana son matarka kana marmarinta, amma yanzu kuma da ka ganta sai ka ji baka son ta, sai ka ji baka son komawa gida, sai ka ji kaman ka sake ta. To ka tsaya ka bincika meye sababin. In ita ne ma ta tsargi mijinta, meye sababin? In an gano sababin, in wanda za a iya kawar da shi ne, shikenan sai a kawar da shi, sai kaga an dawo lafiya. In kuma wanda bai za a taɓa kawar da shi ba ne, kaman a ce muninka ne yasa ba ta son ka, ko muninta ne ba za ta iya kawar da wannan ne? Sai dai a ɗan maka bayanai da nasihu, a nuna maka addininta da halayenta da waye, ƙila ka sauko. In duk wannan bai sauko da kai ba, dole sai dai a rabu kawai. Kamar yadda wata mata ta kai ƙaran manzala, ta kai ƙaran mijinta ko kuka wajen manzala sa sama Sabit bin Qais. Matarsa ta ce, ya Rasulullah, wallahi ni bana aibanta Sabit a addininsa ko kuma a ɗabi'unsa, amma ni bana son sa ne kawai, kuma ina tsoron kada in faɗa kafirci bayan na zama musulmi. Aka bincika aka samu Sabit mummunan mutum ne. Ta ce in ta kalle shi sai ta ji kamar ta tofa masa yawo saboda muninsa. Manzo Allah ya duba ya ga ya gane dalilin shine muninsa din, kuma yana da addini, yana da ɗabi'u, duk wannan bai sa ta so shi ba, to ba abin da zai sa ya canja mata, ba abin da zai canja mata ra'ayi. Manzo Allah ya ce yanzu idan ya mayar miki da sadakin ki gonan ki zaki yadda? Ta ce za ta yadda. Shikenan sai kira Sabit ya ce don Allah ta mayar maka da gonanka da ka mata sadaki ka sake ta, sai ya karɓi gonan ya rabu da ita. Wannan kawai shine magani rabuwa. Kaga babu wani abu, inda wani abu ne na addininsa sai a ce ya gyara, in ɗabi'arsa ne sai a ce ya gyara, amma halittar jikinsa zai iya canjawa ne? Ba zai iya canjawa ba. Wata mata da ta kawo ƙaran mijinta wajen Sayyidina Umar, ya amiral mu'minin, wallahi bana son mijina, ni ya sake ni kawai. Sayyidina Umar ya ce a kira shi. Aka kira shi ya gan shi cikin dotti da dauɗa da ƙazanta. Sai na Umar ya ce don Allah a je ya je wanka, ko kai shi ya je wanka. Ya je wanka fes fes, ya ba da wasu kaya, ya ce a canja masa wannan kayan a sa masa. Aka je aka sa masa kaya, ya ce shiga wancan ɗakin, ya shiga. Sai aka kira matarsa aka ce ki shiga ɗakin nan. Tana shiga da ta gan shi sai ta sunkuyar da kanta, bata gane shi ba. Kunya ya rufe ta, bata gane mijinta ba ne. Can daga baya yana cewa ni ne dai mijinki, ni ne dai wane. Ta zo ido ta duba sai ta gane cewa lallai mijinta ne. Sai ta yi dariya kawai. Sai ta gane sai na Umar ya gyara mata mijinta saboda ya gane menene cutan, sai aka yi maganinsa. Kawai shikenan ya ɗauki matarsa suka koma gida aka zauna lafiya. To dole sai an gane meye matsalan don a yi maganinta. In wanda za a yi maganinta ne a yi. Wannan kawai shi ne, ba wani addu'a za a baka ba, ka je ka zauna ka yi tunani.
Malam, sai masu addu'o'i. Wannan kuma shawara ya kawo, ya ce malam, wannan matsala ta Falastinawa, bayan addu'a babu abin da mu ma za mu iya yi ne a kai ta hanyar ko da a ce masallacin Juma'a A dinga ɗan neman wani taimako da za a tura musu. Shi dai yana ga in dai akwai yadda za mu iya mu ma namu wata hoɓɓasa ɗin, shi yana ba da wannan shawara.
To addu'an dai ita ce babba, sannan kuma akwai kuɗin ana turawa, amma ni ba ni da wannan hanya. Akwai wanda har account suke bayarwa. Wani ya kira ni ya ce akwai wani malami da ya ba da wani account yana son zai tura taimako, wani shahararren malami daga cikin malamin Najeriya, ya ce amma ni in ina da wani account da ake tara wannan kuɗin zai tura ta ɓangare na. Nace masa a bani da shi, tunda wancan ya bayar ka tura ta ɓangaren sa. So ba za a rasa ba da wasu ƙungiyoyi kila wanda suke tara kuɗin, kuma kuɗin zai iya zuwa wajen wato ainihin Falasɗinawa, amma ni dai ta ɓangare na ba ni da shi. Babbar dai mu yi addu'a Ubangiji ta'ala ya kawo musu ɗauki kuma ya taimake su akan abokanin gaban su.
Malam, sai masu addu'o'i akwai, kafin nan kuma akwai wanda ya bar wayarsa a wajen alwala kuma an tsinta.
To Allah ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Allahumma ghafir lana warhamna wa'afina wa'fu anna warzuqna. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل يا رب العالمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وغننا بفضلك عمن سواك. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم أرسل على أعدائهم كلبا من كلابك. اللهم أزلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي